Isa ya gamata mu fito da waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Allah ya sanya ruwa i zama rayuwa ga dukkan komai. Kaga tumbi da zai yi aikinsa ba zai iya aikinsa ba sai an samar masa da pepsin, rennin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, gastric acid. Waɗannan fluid ne da suke narka abinci. Kuma ana samun kamar babban mutum ina samun kamar lita 2 zuwa lita 2.5. Don haka da ka sanya abinci a cikin bakinka, sai ya dinga shiga cikin wannan ruwa, ina linkaya, ina narka wannan abincin, yana damalmala shi, sai abincin ya zama ruwa-ruwa ta yadda idan ya shiga manyan, idan ya shiga ƙananan hanji na ɗaya, na biyu, na uku, wato ainihin a ma'a'id daƙiƙ. To ta haka sai ga an mai da shi sinadarin ruwan da zai zama abinci a tare da kai. Waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. Kuma shi wannan ruwa na cikin tumbi, idan aka rasa shi babu narkewa abinci. Idan aka rasa shi, kai ba ma jin yunwa. Idan aka rasa shi, an fahimta ko, to akwai haɗaruruwa da yawa. In kuma yayi yawa, shi ma za a iya samun matsala. Ta yaya? In aka ce ruwa ya yi yawa na biliyon, za ka dinga jin tasowar amai, za ka ga ruwan yala yalo, wato rawaya rawaya. Shine za ka ga mutum ya yi kumallo yalo shar kamar kwanduwar kwai. To wannan ruwan narka abincin ne ya yi yawa. Wani lokacin in yayi yawa kuma sai ka dinga ganin sa ta fitsarinka, sai ga fitsarinka yayi yalo shar. To an samu wato overbilious. Dole shawara za ta zo. Shi wannan ruwan wato ruwa ne wanda ike wato tafasarsa ta kai matuƙa a tafasa. Za ka yadda da ni, da za ka zuba dawa, da za ka haɗi dawa a cikin bakinka, ita wannan dawar a ce ka ci ta da ruwa ka kwanta bacci, da safe ka kasiyo ta, za ka ganta ga ta nan, sannan ka ɗora wata a tukunya. To da za ka ɗebo ta tukunya ka ɗau ka wanke ta ba hayarka, za ka ga ta cikin ba hayarka ta fi ta tukunyar can da ruwa, saboda abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zuba a cikin tumbin. To ɗan uwa, idan aka samu wato deficiency na narkewa ko rashin yawa ko rashin samuwa ko rashin ingancin wannan ruwan, to za ka iya samun wato indigestion, rashin narkewar abinci a cikin cikinka. In aka samu indigestion, to za ka iya samun abin da ake kira wato ainihin constipation, wato yin ba haya da wahala. Za ka dinga jin cikinka na ciwo, za ka dinga samun wani kumburi, za ka dinga samun wato wani irin huci a cikinka. Daga ƙarshe sai ka ga mutum yana iya yin kwana 2, kwana 3, kwana 4 bai ainihin iya yin ba haya ba. To tun da muka zo wannan gaba, ya kamata mu kawo wani abu wanda za mu iya gano shi a cikin buwayar kudurar Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wata fa'ida a nan gurin da yake cewa ainihin alaikum bisana wasilwat, ina yi muku umarni da wato ainihin amfani da zuma da filasko, shine sanamaki. Haɗa sanamaki da zuma, in ka haɗa su ka dinga zuba su a ruwan zafi, babban cokali kana sha. Bi ma'ana shi filaskon, idan ka samu misali a ce zuma kamar cikin wannan kofi, to za ka samu sanamaki kamar babban cokali ɗaya, sai ka zuba, sai ka dama. To idan ka tashi sai ka ɗebo cokali ɗaya, babban tablespoon, sai ka zuba shi a ruwa na zafi, sai ka kaɗa, sai ka sha. To in ka sha, zai narka duk wani abinci a cikinka, kai ba ma iya cikinka ba, zai yi sabis a cikin jikinka ne ga baki ɗaya. Za ka ga ka rabu da wannan constipation ɗin, wannan kumburin, wannan dankewar kai a ciki. Koda da macijin ciki a cikinka, in Allah ya da za ka iya samun muwafika ta wannan sinadari ne. Wasu suke cewa yana maganin aljanu. Ba wai maganin aljanu ike ba, a'a, yana wanke ƙwaƙwalwa ne. Don ba kowane abu ba ne za a iya cewa aljani, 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 aljani. Gaskiya aljani ina da tasiri a jikin ɗan adam, amma in majina ta yi wa jikinka yawa fa, da ta toshe hanyar kwakwalwarka, Za fa ka zama kamar wanda aljani ita ba. To kuma majina ta toshe maka hanyoyin function ɗin ƙwaƙwalwa, shikenan kana surutai, kana jijjiga, kana waye, sai a ce ma aljanu ne. Yan uwa masu bincike akan aljanu, ina cewa mu a fa koma makaranta don a bawa mutane ilimi na gaskiya. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gazgata akan waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, dan mun ɗauko sinadarai na enzymes a cikin jiki wanda Allah ya ajiye su a ma'ajiya, a factory na dafa abinci, wanda ba za ka iya samun dahuwar abinci ba sai da ruwa. Ma'un nazilu minas sama'i ne ko yanba'u minal arab? A'a, a cikin jikinka ne aka sarrafa aka ajiye maka shi, wanda jikin naka yake tsatsakowa. Kenan wannan tumbun ba zai zauna lafiya ba sai da irin wannan ruwa. A al'ada ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, za ku yarda da ni, za ku ga na yi haka, na ɗauko wani abu a nan gurin, ku yi haƙuri, kar ku damu. Gata kankana ce. Ita wannan kankanar, abin da ya sa na ɗauko ta, ban yanka ta ba, na so a ce na yanka ta, to amma ai shi wannan fili, ai an ce wato abincinka garkuwarka, kuma gashi na zo hanyar narkewa abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallama, a tarihi idan ka dubi wannan littafin dai na ainihin Tibbun Nabawi da Ibn al-Qayyim al-Jauzi, wato rahimallahu anhu, wato shi ita kankana tana da tarihi. Bincike ya nuna tana ɗaya daga cikin kayan marmarin gidan aljanna. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake amfani da ita, saboda tana ɗauke da wata ɗabi'a guda biyu. Ita kankana tana ƙunshe da ɗabi'ar zafi, sannan kankana tana ƙunshe da ɗabi'ar sanyi. Kankana tana ƙunshe da ɗabi'ar zafi, kankana tana ƙunshe da ɗabi'ar sanyi. Shi isa Annabi ike yawan amfani da ita. Hikima kuma sannan fa'idojinta, ka ganta, ƙishiruha, lu'abiha, an fahimta ko, ma'uha da kuma buzuruha, wato ɓawanta, tuwon cikinta, ruwanta da kuma ƙwallon cikinta, duk ba abin jefarwa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo zai ci abinci, a lokacin cikinsa babu komai, ga abincin, to in dai da ita a gabansa, ita zai fara ɗiba ya sha. Har ma ike cewa abaridu harri haza bi burdi haza, burdi haza wa harri haza, wato abaridu harri haza, ku sanyaya zafin jiki bi burdi haza, da sanyin da yake cikin kankana. An fahimta ko? Kuma sannan ku ɗumama sanyin jikinku da zafin kankana. Kaga tana ɗauke da sanyi da zafi. Sannan kuma ita kankana tana wanke tumbi. Ita amfaninta, idan ka shata, to a farko kafin ka ci abinci za ta yi balance ɗin ruwan da yake narka abinci. Abin da ya sa mun zo kan ruwa ne, waje Allah minal ma'i kulla shay'in hayy. To mun bar ruwan sama, mun bar ruwan ƙasa, mun shiga ruwan cikin tumbi. An fahimta ko? To da ta shiga, idan shi ruwan tumbin ya zama bai da quantity yadda zai kai lita 2.5, da ka sha kankana sai ya balance ɗinsa. Aikinta na farko. Abu na biyu, idan akwai tasirin macizai na ciki, tana da sinadarin takura wa macizan su kasa tasiri ko tsutsotsi. Abu na uku, idan an samu ƙarancin zafin da zai narka maka abinci, to kai tsaye ita wannan kankanar idan ka shata za ta yi balance ɗin zafin da ya dace wanda in ka ci abinci zai narka maka shi. Sannan in an samu kuma shi zafin cikin cikinka ya yi yawa, shi kuma wanda in ya tashi zai iya ƙone abincin ya fita daga zatinsa, to ita kankana ita ce za ta yi ƙasa da ainihin wannan zafin ya zama ta yi balance ɗinsa. Abin mamaki, sannan idan ka shata, a lokacin da ka shata, idan an rasa tsatsafowar wannan ruwa, tana shiga za ta wanke cikin tumbinka. Akwai shimfiɗar da ake kira makosa and submucosa, wato gisha'u muhaɗi wa na'ibu gisha'u mahaɗi, shimfiɗar tantanin majina da sinadaran majina da suke function, suke samar da sinadarin fiber, sinadarin enzymes, digestion enzymes. To da zarar Ainihin wannan gurin majina ko an wajen ya daddaskare, ya yi dauɗa, da ka sha kankana sai ta dinga wanke ainihin shimfiɗar tumbin naka. Wannan wankin da take yi sai ta buɗe hanyoyin ainihin samar da sinadaran su pepsin, rennin, hydrochloric acid, hydrogen peroxide, gastric acid, shine bilious ɗin da yake haɗuwa i zama bilious. To haka za ta wanke hanyoyin, sai a yi sauri a samu function ɗin wannan sinadaran ruwa don ka samu cikakken ruwan jini wanda zai bi jikinka.